أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا وانفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan ka, 'yan uwa masu albarka, yau ma za mu ci gaba da karatun waɗannan maganganu waɗanda ake rawaitowa domin nuna karamat da ajaib na Shehu Ibrahim Inyas, wanda abin da nake faɗa da su ne ake ta amfani ana ɗaukar hankalin mutane, suna ganin shehun nan fa harkar nan tasa ta fi ƙarfin walittaka ma, sai dai wani abu daban. Wannan ne yasa mu kuma muke ta karanta labaran, domin alkabaru ya hatamilu sidiq aw alkadhib. Labari duk inda yake yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya. To su waɗannan labarai a matsayinsu na ana yaɗa su don nuna girman wane, dole wannan ta sa ake musu ƙarin gishiri, wannan yasa ake zuba ƙaryayyaki a ciki don manufar a ɗauki hankalin mutane a kai shehun nan inda bai je ba. Abin mamaki, har da sukari a cin danƙo. Wannan wani inyamuri ne ɗan faida yake ba da labaran wanda za mu karanta yanzu, za ku ji menene ya faɗa. Ya ce wa min karamatihi radiyallahu an, yana daga cikin karamomin Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce islamu Sayyidi Ibrahim Ibo, musuluntar Mallam Ibrahim Ibo, almuqimu bi baldati Afegu, wanda yake a garin Afegu, fi junubil sharqi an Najeri, wanda yake a kudu maso gabas na Najeriya, jihar Enugu kenan. Wa kana za'iman masihiyan, ya kasance shugaba ne Kirista, za ta asirin fa'al, ma'abocin tasiri babba, fi ƙabilar Ibo, a ƙabilar Ibo. Wa kana za'iman masi'a wa yahki an sababi islamihi, shi da kansa yake ba da labari akan sababin musuluntarsa. Yace annani ra'aitu fil manami, wata rana na gani a cikin bacci, rajulan za haibatin wa waqar, wani mutum mai mutunci mai haiba na gani a mafarki. Ka san daman addinin gaba ɗaya an gina shi ne kacokan a mafarki. Duk kama Tijjaniyar gaba ɗayanta daga mafarki aka samu ta. To shi ma yake ba da labarin nasa mafarkin. Sai ya ce shi wannan mutumin da na gani ma'abocin girma da mutunci, a kaza biyadi, ya kama hannuna, waje alai da uni ilal islam, ya kama kirana zuwa musulunci. Faraditu wa aslamtu, sai na yadda, sai na musulunta, amma fa a mafarki. Yayin da ya ga wannan mutum ma'abocin mutunci ya kama hannunsa ya kira shi zuwa musulunci, kuma ya yarda ya karɓi musuluncin a mafarki. Walan mastaiqastu, yayin da na farka, tamallakani addahsha wal hira, sai mamaki ya lulluɓe ni, mamaki ya lulluɓe ni, na ruɗe da mamakin. Fa bada'tu uhaddisu nafsi, sai na kama zance a zuciyata, ina wa as'alu an sirri hadhihi ru'ya, ina tambayar kaina dangane da sirrin wannan mafarki. To wannan mafarki nawa ya yake? Wa man huwa hadha ar-rajul alladhi ra'aytuhu? Wannan mutum da na gani a mafarki ya kama hannuna yana bujiro min da musulunci, wane ne? Fakarastu sa'ihan fi biladillahi, Sai na tafi ina ta yawo a garuruwan Allah. La'allani ara shabihan bihi falan uwaffiq. Ko a yawace yawace na, na ga wani mutum wanda ya mun kama da wannan da na gani a mafarki, amma nake ta yawo ban gani ba. Ila an ra'aitu marratan sura shamsiyya lahu. Kawai wata rana ina tafiya, ban ga mutumin ba, amma kawai sai na ga hoto na wannan mutum. Hoto da ake kafewa a jikin bango, hoto na jikin takarda, shi ake kira sura shamsiyya. Sai na ga hotonsa. Annahu zalika shakhsu alladhi abhasu anhu. A'a, ai wannan hoton shine mutumin nan da nake bincike nake nema. To shikenan, fadalabtu mimman ra'aytu tilka sura indahu. Sai na nemi wannan mutum da na ga hoton shehun a wajensa, an ya dullani alai wa ala baldatihi fi Senegal. Na ce ya nuna min inda zan samu wannan mutum, garin da zan samu wannan mutum a Senegal. Shikenan. Wa qad tahaqqaqa zalika, mutumin nan yi min ƙoƙari ko yi min kwatance, hakan ya tabbata, sai da naje har garin su shehu. Haythu safartu ilaihi, na tafi wajensa, wa aslamtu ala yadihi, na musulunta a hannunsa. Summa azina li birruju'i, sannan sai ya umarce ni da in dawo garinmu. Akhizan alayyal ahad an ashtagila bi da'awati qaumi. Na yi masa alƙawari, ko ya riƙe alƙawari da ni cewa zan zo in shagaltar da ko in shagala da musuluntar da mutane. Abin tambaya jama'a, yanzu wannan mutum shi mafarkin hoto yayi ko kuma mafarkin wani mutum yayi, ya zo ya kama neman ina mutumin nan, ina mutumin nan, ina mutumin nan, har ya gamu da hotonsa. Da ya gamu da hotonsa, samun hotonsa ya sa har aka shiryar da shi, aka nuna mar inda zai samu shehun sukun da guda ya musuluntar da shi. Da bai ga shehu ba, misali, shi musulunci bai kai yanda zai zo ya shige shi kai tsaye ba, dan ya fahimci addini ne na gaskiya, kawai shi shehu kawai yake nema, shehu ne musuluncinsa. Wannan shine abin da yake faɗa, shine abin da ya faru. Dan haka je ya musulunta a hannun shehu. Kenan da bai ga hoton nan ba ko da bai ga shehu ba, sai ya zama ba shi da rabo a musulunci kai tsaye, domin shi haibar shehu, hoton shehu yake wa musulunci kai tsaye. Allah ya kiyaye. Bari mu ji abin da ya faru a gaba. Saboda haka ya ce sai ne masa alkawari na dawo garinmu, na ci gaba da musulunta, yi wa mutane wa'azi da shagala da da'awa cewa mutane na su zo su musulunta. Wa qad qumtu bidhalika ala akmal wajhin, na tsaya akan yin wannan din gaskiya bisa ga kyakkyawar fuska, ma'ana na dage akai, hasbi imkaniyatil mutah, gwargwadon damar da na samu. Illa annani qubiltu min qibala ashabid diyanat al-ukhra, sai dai ni din na gamu da ƙalubale na musamman ta ɓangaren waɗansu ƴan waɗansu addinai daban, bin rafadi wa wada'il araqil, da turjiya na ƙin musulunta ɗin, da kuma sanya mun waɗansu abubuwa da za su bani cikas masu yawa. Amama siratina hadhihi, a gaban amama sairatina hadhihi, gaba ga wannan tafiya tawa, ma'ana ta kiran mutane zuwa ga su musulunta. Haka ne na ci gaba, haisu wasala bihim alhalu ila tadbir makidatin litakhallus minni an tariqi tasfiyatil jasdiyya bisihir. Yace abu ya ci gaba ta inda suka rinƙa yi min makida kala-kala, gwargwadon adawarsu da abin, gwargwadon yadda suka matsa wajen yi min makida kala-kala, Har sun kai ga matsayin suna yi min sihirce-sihirce waɗanda za su yi tasiri a jikina. Wal maka'id, da makidoji kala-kala. Wa mimma ishtaharu bihi fi tilkal fa'aliyat, fi zalika ihtifazihim malhayya. Yana daga cikin abin da suka yi a wannan lokaci, akwai wata macijiya waɗanda suka take babba a wani kogo. A aduhu lizalika, sun yi ƙoƙarin su shinga shi wajen wannan macijiya. Macijiya ce wacce take a wani kogo, wacce take ta zama kamar ta tsafi, sun canfa ta. To sai suka so su yi mana makida da ita. Wa kanu yaqumuna bi tuqusin muayyana amama tilkal hayya, sun kasance suna yin waɗansu al'adu nasu irin na maguzanci na camfi a gaban wannan babban macijiya. Fa masalan, ya ce misali, idza aradu qatl shaksin ma, idan suna so su kashe wani mutum, amaruha bidhalika, sai su umarci shi da wannan macijiya, fa yaqtuluhu sari'an, sai ta kashe shi gaba da sauri. Walamma dabbaru li misli zalika, yayin da suka yi mun makida, suke so su tura ni wajen wannan macijiyar domin a rasa ni. Yace suka matsa akan hakan, safartu ila sheik, sai na koma wajen sheik, na ce ga abin da yake faruwa fa. Sai na bashi labari. Fa ɗani asan, sai shehu ya bani wani sanda. Wa talaba minni an azhaba ila al-khok, ya nemi in tafi wajen wannan kogon macijiyar. Wa aqumu bi isharati ila al-hayya, wa aqumu bil isharati ila al-hayya. Idan naje da sandan nan nuna inda macijiyar yake, bitilkal asa, da wannan sandan. Wa ana ukarriru wa aqul, rinka maimaitawa ina cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan na nuna macijiyar in karanta haka, shikenan. Wa nafastu zalika, sai na zartar da wannan abu da yaban. Wa ashartu bil asa nahwa sama, na je na nuna sandan nan, na nuna sama da sandan nan. Bayan nan famadattul hayya, na miƙa wannan sanda zuwa ga wannan macijiyar, bitulil asa, tsawon sandan. Fadarabtu, hannu da keta, fasaqatatul hayya hamida, kawai sai ga macijiyar nan ta hwaɗo ba ta ko motsi. A'a, to shikenan. Wa kullu zalika wa ula'ika sahara yataraqqabuna ma yadri baini wa bainal hayya. Duk lokacin da nake wannan abun, matsafan nan sun zuba ido su ga me zai kare tsakanin ni da wannan macijiya. Daga nan dai ƙurunƙul macijiya ta mutu, kuma matsafa suka sha mamaki. To abin tambaya a nan gurin shine, ala gafarta malam, tunda ka daki macijiya da sanda, da me kake so ta yi? Ai ko ni ka zo iya abin da zan maka kenan. Don haka ni abin da nake hange, misali na kalla a wannan kisar, sai na ga wani rashin dubara a ciki. Macijiya ce take kashe mutane, sai na baka sanda na ce je ka karaɗa mata, kuma sai aka yi sa'a ka je ka raɗa mata, kuma sai ta mutu. To menene na karamar a nan gurin har da aka rubuta? Ko ni na baka sanda na ce ka daki macijiya, daman an saba a duniya in aka daki maciji da sanda ya mutu, ai daman da shi ake kashe shi. To shine aka rawaito a nan gurin, wai ake nuna an sha mamaki, wannan dukiyar macijiyar ta matsawa mutane, matsafa suna amfani da ita suna yin abin da suka ga dama.
Yanzu kuma sai aka bashi sanda aka ce ya je dake ta, kuma sai ya dake ta, kuma shikenan da ya dake ta ta mutu, kuma sai me? Wannan shine Inyamuri ɗan faira irin labaran da ya bamu tun daga musuluntarsa har zuwa abin da ya je har Senegal, har Senegal ya je. Amma iya abin da Shehu ya mar, ya bashi sanda ya ce in ya je ya dake ta, kuma ya dake ta ta mutu, kuma sai aka yi ya. Ai zance ya ƙare dama. Wataƙila da ya tsaya a matsayin falan ma ashara ilaiha, yayin da ya nuni zuwa gare ta kaɗai, daga nuna ta sai ta mutu, to sai a ce karama ta bayyana a nan gurin. Amma in ka dubi labarin tun daga labarin musulunta tasa har zuwa nan gurin da ya daki macijiya ta mutu, wannan wani kama kama ne kawai, wani abu ne da ake so sai dai an cusawa mutane wane ɗin nan ya fi kowa, ko wane ɗin nan yana da wata karama ko wani abun ƙafafa da ya fi kowa. Saboda haka a taƙaice dai har da sukari a cin danƙo, har da Inyamuri a wajen kambama labarin Shehu da yaɗa ra'ayin faida da kamba mata. Allah ta'ala ya shirya da mu, ya ba mu ikon tsayawa akan sunna. Wassalamu alaikum.